Kuɗi da sutura da ruwa. Ku riƙe abinci, sutura, kuɗi, ruwa. Duk wanda yake wulakanta su sai ya wulakanta, sai ya neme su ya rasa. Saboda haka ku girmama sutura, ku girmama abinci, ku girmama ruwa, ku girmama kuɗi. Wani ya kuɗi saboda Allah na tara masa, yana zubarwa itaka, yana kaiwa ikomo. Muna ce masa alhaji dai na takawa. Haba, da aka aiko masu karɓa suka karɓe, shikenan kuma sai idawo yana maula. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. A barkanmu da saduwa a wannan anguwa, sabuwar anguwa mai albarka, wato ana kiranta da suna guda biyu, ko dai a ce bayan NEPA ko kuma bayan Niger Motel a Suleja Local Government, Niger State, Northern Nigeria. Cikin ikon Allah da ganin damarsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari mu haɗu a wannan dare na 11 ga watan Zulƙa'ada, hijira 1426, wanda da 26 ko wanda ya yi daidai da yanzu ma shi ma 11, ƙarfe 1 da minti 9. To 11 ga watan huɗu ko watan biyar shine me shekara 2025. Kuma mun taru ne domin taya murna da yin addu'o'i da nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda baiwa da ya ɗaya daga cikinmu, ɗan uwa Alrahama Malam Yahaya Rawul Ada Suleja ilal abadi, wanda aka ɗaura ma aure a na ƙur'ani yau, a na bature jiya la Asabar, da amaryarsa Malama Fadila. Muna fata Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya kaɗe kowace irin fitina. Masu neman irin wannan damar ba su samu ba, Allah ya bamu. Ku ce amin mana. To Allah ya bani. Oh, to na ji kun yi tsit, na sani ko ni kaɗai ke da buƙatar ƙari. Yawwa, to muna fata Allah ya zaunar da ku lafiya. Malaha Allah shi ƙara buɗe. Waɗanda duk suka taimaka don yiwuwar wannan karatu da kiran waya da sada yadda za a yi da ba da agajin ruwa da kuɗi da tuwo da haɗa kayan wa'azi, kowa Allah ya saka mar da alkhairi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda muka fara lafiya muka kayan yanzu lafiya, to Allah ya sa mu tashi lafiya. Mun saurari karatu daga bakin malamai da dama, amma na manta sauran, sai dai na riƙe malami na wannan kan dole ko dan dole, a Sheikh Al-Rahma Al-Hassan Lamido. Ruwa tafi sannu, haƙuri abokin tafiya. Wanda ya ga fashinka kai da Alarma Malam Nuhu Rijiyar Lemo ba zai shiga aljanna ba. To jama'a, mutanen bayan NEPA ko bayan Neja Motel, kun ji fa irin baƙin da suka bakunce ku. Ba mu zo don mu tozarta ku ba, ba mu zo don cin mutuncin kowa ba, kuma ba mu zo don mu yaɗa wani abu ba saɓanin addinin Allah, addinin Musulunci da littafin Allah Alƙur'ani. Allah ne ya ga dama mu yi muke yi, kuma Allah nan da ya ga dama shi ya ƙage mu, shi ya ƙirƙiri Musulunci, kuma shi ne ya saukar da Alƙur'ani, kuma shi ya tayar mana da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo, ya zo mana da Alƙur'ani. Saboda haka Allah komai nasa ne, addinin nasa, annabin nasa, littafin nasa, bayin nasa. Mai irage Sai bauta. To ba mu kafirce ma duk wani littafin duniya da kuka sani ba sai bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Littattafan nan da malamina ya yi rawar banjo a kansu, na san agun wasu da yawa daga yau an niƙe su an gama, ba zai ƙara bin littafi ba. To manzan Allah bai san da su ba, manzan Allah bai san an yi ba, an yi su ne bayansa. Shi da ya zo abin da ya gaya mana cewa yi in yuha ilayya annama
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Alaramma in bi ma'ana ma kenan, da in da illa in suka haɗu suna ba da ma'anar hasaru ne. An yi mun wahayi kawai ne a matsayina cewa ni mai gargaɗi ne a bayyane. Shi ba mai ƙaga doka ba ne, manzon Allah bai zama mai tsara addini ba, a'a mai gargaɗi ne kawai, kuma gargaɗin da me? Fadakir.
فذكر إن نفعت الذكر.
Fadakir.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce zakir, ka yi gargaɗi, ka yi wa'azi bil ƙur'ani, nan ma hasaru ne, an tsare ba shi da dama ya tsallaka ya wa'azi da wani abu, tunda aka kawo jaruwal majrur tufidul hasara aidan o yafidanil hasara aidan. Ka yi gargaɗi da ƙur'ani kawai, banda ƙur'ani ba wani. Wa za a wa? Allah ya ce masu tsoron Allah, masu tsoron azabar Allah. Saboda haka mutanen bayan UTC, muna bayan afuwan ba UTC ba, bayan Neja Motel ko kuma bayan NEPA, ku ji tsoron Allah, ku yi kanku adalci, ku saurare mu da kunnen basira. Kuma ba mu ce kar ku faɗi me muka ce ba, in ma kun yanke shawarar ku ƙara har da sharri, wannan ma ƙofa a buɗe take. Amma kar ku manta akwai ranar tsayuwa tsakaninmu da ku a gaban Allah gobe kiyama. Da ba mu zo ba to da ba za mu tsaya da ku ba, amma tunda ya ƙaddari zuwanmu to kuma shikenan, ƙarya ta ƙare, hujja ta zo maku. An ce wannan shine karo na farko da aka yi karatu a nan. Don haka ku ji irin mutanen, wala Allah bakar kaza ta riga akurki, masharranta sun zo da sharri iri-iri. Mun sani ana yawo da shegantaka iri-iri, ba maganar ƙungiya ba, a'a maganar ibadar kanta. A ce muna kwanciya da mata da jini, a ce muna shan jini. To wannan duka ba addinin musulunci ba ne, ba addinin ba ne, ba ma yi. Mu kan mun tsaya Qur'ani ne, duk abin da Qur'ani ya ce a yi, wallahi tallahi muna iya ƙoƙarinmu. Duk abin da Qur'ani bai ce a yi ba, mun bar wa marubutan kayansu, don su ba alloli ba ne. Da alloli ne su da yanzu suna nan raye da ba su mutu ba. Saboda haka Allah ce kai musu gargaɗi da Alƙur'ani wa man yakhafu wa'idi, wanda yake tsoron azabata. Saboda haka Allah ya ce mu kira ku, ku yadda kuma kar ku yi jayayya. Mutumin da aka karanta ma Qur'ani yayi musu, haƙiƙa ya kafirta. Allah ya ce wala yujadilu bi ayatillahi wala yujadilu bi ku riƙa haƙuri, kila an samu farki, mutum ɗaya sai ya gyara.
ولا تجادلوا وما يجحد بآياتنا ko
Mu je cikin
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ita kenan alarma, mayu jadilu, ba mai jayayya bi ayatina da ayoyinmu, in ji Allah. Ba wanda za a karanta ma ayar Allah ya yi jayayya sai ya kawo wata wai ya kankara wannan ayar. Abinda malaman nan suke ta yi kenan a social media. Don haka suke ganin ƙur'anin bai ishe su ba, ko kuma ƙur'anin ma bai cika ba, suke tambaya yaya ma aka yi muka san ƙur'anin daga Allah ne. To ubanka i kawo nasa man, baka ga ƙalubale ba ne? Ai an gano ƙalubalecin ubanka Abu Lahab da Abu Jahal da wasunsu su kawo kamar ƙur'ani suka gagara. Idan ba na Allah ba ne, maza karewa ubanka abin da ubanka ikasa, ka kawo kamar ƙur'ani. Domin su sun gaza su kawo ƙur'ani.
Har ace su kawo shi a dunkule, abu ya faskara. Aka ce su kawo sura 10, abin ya faskara. Ƙarshe aka ce su kawo sura ƙwaya ɗaya tal mai aya 3, arnan da wurin suka kasa. To kai arnan ƙarshe, in kunta mustati'an, bismillah. In ko ba ku kawo ba, ya tabbata littafin Allah ne. Ƙulla in jitama'atil insu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا.
Allah ya ce da mutanen duniya za su taru da aljanu su zo su zauna, sashensu ya agaza ma sashe, su ƙari junansu a ilimi akan ilimi, bisa su ƙirƙiri ko su ƙagi wani littafi mai zubi da tsari irin na Alƙur'ani. Sai Allah ya kawo la, ba na hiya ba ce, na fiya ce. Ya ce la ya atuna bi mithlihi, ba za su iya kawo kwatankwacin ƙur'ani ba, walau kana ba'aduhum li ba'din zahiran, ai ko da sashen su ya agaza ma sashe su taru, fahimtar su ta zo ɗaya, su ƙirƙiri wani littafi mai kama da ƙur'ani, ba za su iya ba. Saboda haka manzon Allah da ya zo kawai shi ya zo isar da saƙon Allah ne. Allah ya ce ƙul inni umirtu an a'budallaha mukhlis.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Allah ya ce an umarce ni. Waye ya umarce shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewa Allah na ya umarce ni in bautata masa shi kadai, ina mai tsarkake addinin musulunci gare shi, ban haɗa shi da kowa. Saboda haka kai da kaga Allah bai ishe ka ba, ka ƙara Maliku, ka ƙara Abu Hanifa, ka ƙara Shafi'i, ka ƙara Auza'i, ka ƙara Daudu Zahiri, ka ƙara Ibnu Taymiyya, ka ƙara Ibnu Qayyim Az-Zawji, kace kuma Buhari gaskiya ne, Muslim gaskiya ne. Da Allah yanzu tonan sililin da mutanen nan tsirara da suka yi mahadisi a cikin azumin nan bai ishe ka kai mai hankali da ke mai hankali wayayya ku gane cewa hadisi ƙarya ne ba? Suke kare hadisan nan yau shekara 33, shekara 33 muke ɓaɓatu cewa hadisan nan ƙarya ne, suna karewa. Sai gashi sun zo suna cewa ai zanniyus subuti ne ko kuma qada'iyus subuti. To wani ita sai ce dukkanin hadisan da aka ce ma tabbatattu ne mutawatirai ba su fi 25 ba. Hadisi aziz kuma ice ƙwaya biyu ne, amma duka sauran hadisun ne ahad, dukkansu ana shakkunsu. To ya za ku bar Allah da manzon Allah mai tsarkake addininsa ga Allah, ku zo ku gwamutsawa Allah addini bayan manzon Allah, ku gurɓata tafiyar musulunci da littattafan Yahudu da Nasara? Ga manzon Allah yana wa umirtu li an akuna awwalal muslimina, ya ce kuma an umarce ni don in zama ɗaya, in zama kai farkon masu miƙa wuya a al'ummata. Ba wai shi a duniya ne farkon musulmi ba, a'a, sanda ya zo ma akwai musulmi, amma ba gwamnatinsa ce take ci ba, don ƙur'ani bai sauka gare shi ba. Lokacin da ƙur'ani ya sauka gare shi, daga nan ne yake cewa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi. Saboda haka ya ku mutanen bayan nefa, ga musulunci ga ƙur'ani, babu wani addini sai musulunci. Inna dina
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Inna dina, haƙiƙanin addini na gaskiya, inda Allahi, a gurin Allah, al-Islam, shine musulunci. Saboda haka bayan musulunci babu wani addini da Allah ya sani wai addinin Allah ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Allah ya ce kuma me gaba mai ayata calar ma, faman yaftagi ghayra al-islam dinan, duk wanda yayi wani addini akasi ko kishiyar musulunci ko wani musulunci, fa falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a taɓa karɓa mar ba. Wa huwa, shi wannan da yayi wani addini ba musulunci ba, fil akhirati, in kiyama ta yi, min al khasirin, yana daga cikin tababbu wanda suka yi asara. Saboda haka ya ku mutanen bayan nefa, ga musulunci. Abin da yasa muke ce ga musulunci madarasa, saboda ba a buƙatar shirka. Da ka zama musulmi kace kai dan malikiya ne, da ka zama musulmi kace kai dan izala ne Ahlus sunna, da ka zama musulmi kace kai dan dariƙa ne Tijjaniya ko Qadiriyya, ko kai dan shi'a ne, ko allutiya kake yi, ko imbabiya, ko kai dan Kala Kato ne, ko dan tatsi ne, to ka zama mushriki inji Allah. Allah musulunci kawai ya sani. Da ka zama musulmi ba a buƙatar komai, sai ka ɗau mugirbi da garma da fatanya ka tafi gona kawai, shine Qur'ani, ka kama aiki. Damuna ta faɗi kurun sai noma. Allah ya ce duk wanda ya bi wani musulunci to in kiyama ta yi yana daga cikin tabaku. Saboda haka musulunci shine addinin Allah. Addinin da za a yi musuluncin kuma fa Qur'ani. Allah ya ce wattabi ma yuha ilai
واتبع ما يوحي إليك من ربك.
Allah ya ce wattabi, kabi. Ah, yayi addini babu shari'a ne? Ai dole an ce kayi kaza, a ce yaya za ka yi shi, a gaya maka. Yaya zan yi ci a kabi abin da ake maka wahayi daga wajen mahaliccinka Allah, shine Alqur'ani. Saboda haka musulmi ba shi da littafin addini sai Alqur'ani. Musulmi ba shi da addini sai musulunci. Don haka ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah, ku gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halice ku, kuma shine wanda zai muku hukunci kiyama idan ta yi. An tada kiyama, wasu bayi a gaban Allah suna cewa rabbana amatana sinataini.
ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Suka ce ya Allah, ka raya musu biyu kuma ka kashe musu biyu. E da can wa kuntum amwatan fa hayakum, da matattu ne mu, yanzu ga mu a raye. To sun mai mitukum sun mai yuhyikum, sannan kuma gashi ɗaiɗaikunmu yau ma an binne arama ma Nasiru, Allah shi gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ta zama kuma a gare shi. Ɗazu mun ɗanyi haka muka bi ta gidan arama alarama Malam Yusufu, Allah ya gafarta masa, Allah shi yafe masa, tsohonsa ma da irga da namu tsofaffin duka Allah ya ji kansu. Su Malam Isa Ustaz sun riga mu, maza maza, kai da ka gansu kawai ka san Qur'ani ne kurum, ko a mutu ko a yi rai sai Qur'ani, babu gudu babu ja da baya. Malam Isa, ko gaban Allah sai mun faɗi wannan, mun tsaya mun yi shaida an yi wannan aikin a aikace, Allah ya gani, duniya ta shaida, an tsaya an gaya wa. Kun san Allah in ya tashi yin abu sai ta da wani ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku dalilin su abin ya yiwu. Da Allah ya sa za mu mamaye Sulejan nan, ku ɗin nan su Imamu ku zo ku yi ta aikin ko ba ma nan. Sai ya zaɓo su Malam Isa, su Alhaji Tasi'u, Allah ya gafarta masa, maza, da Malam Aliyu mai taki, maza. Yanzu wani sai ya ce ai ya fi su ƙoƙari ko ƙarya ne. Mataki na biyu zaka taka, sun tafi da babbar daraja. Ina sai dai kawai wa kullum wa kullum wa'adallahu husna. Amma dai bala'in da suka fuskanta da fitintunu da tsayawa tsayin daka da suka yi, ba za a kuma ba a nan garin Suleja har a naɗe ƙasa kuma. Saboda yanzu mu mata littafi ta fara kama mai. Eh, yanzu malanta karatu ya zama bulis, kowa shek, kowa shek. A wancan lokacin mai imanin ma ɓoye ƙur'ani yake zai je wa'azi. To sai kun yi a hankali, idan ba haka ba ku nake ji ba mu ba. Mun ga dare biyu, mu cikin na uku muke, ku kuma ɗaya kuke gani, gani kuke za ta tsaya na. Allah gafarta musu. Ko bacci muka yi muka farka, wallahi sai mun tuna mutanen nan da babanmu, malaminmu, Allah gafarta masa, Allah rama ma Rabi'u ba ana gobe zai rasu a asibiti. Ya ce min Malam Yusufu, na ce na'am.
Yace malami na man Dahiru ya ce min, Malam Rabi'u, ka riƙe Qur'ani zai raba ka da bara. Yace min kai ma ne maka nasiha. Nace na gode algafata malam. Yace a ƙara rikewa. Ana gobe zai rasu, kwana 72 yayi, ran na uku Allah ya karɓi kwanan shi. To ɗan uwa, rabbana amatana sanataini, ku kalli mutanen nan a kiyama ku ji me isa suke wannan kalma. Allah ka kashe musu biyu kuma ka raya musu biyu, to hal fa hal ila khurujin min sabil, fa hal min sabilin ila khurujin, shin Allah akwai hanyar fita daga wannan kangi da aka samu kai? Allah ya ce mai gaba Alaramma.
Faddala Allahu al-mujahidin.
Gaba kaɗan wannan ayar malam.
Na yi tsallake ne.
To mu je.
Faddala Allahu al-mujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idin daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa faddala Allahu al-mujahidin ala al-qa'idin ajran azima darajat minhu wa maghfiratan wa rahma.
Na'am.
Wa kana Allahu ghafurar rahima.
Kun ji ko magana da ni ce kawo muku ayar. To ni ka koma ƙarshen wannan ayar da take gaba. Zalikum.
Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum.
Na'am.
Wa in yushrak bihi tu'minu. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir.
Kaji abinda yasa suke neman hanyar fita, can din ta ɓaci ne, an wayi gari ba mafita, ba hanyar shiga aljanna, suke neman yaya za a yi su dawo. Allah ce haka ya afku gare ku, bi annakum, domin ku ɗinnan a can duniya, idza du'iya Allahu wahdahu, idan aka kira Allah shi kadai, Allah kawai, Maliku ba Allah ba ne, Abu Hanifa ba Allah ba ne, Bukhari ba Allah ba ne, Muslim ba Allah ba ne, Abi Dawud, Abu Dawud ba Allah ba ne, ku ɗinnan kafartum sai ku kafirci, ku ce ya za a yi addini ba qawaidi, ya za a yi mu gane farillan sallah, to ta ina ma ina wankan janaba a cikin Qur'ani, ya za ka gan shi baka karanta Alqur'ani, yaya za ki ga wankan janaba baki san Qur'ani ba? Wani kafiri to ina raka'o'in sallah, ya za ka gan su baka karanta Qur'ani? Ai wannan na masu Qur'ani ne. Saboda haka Allah ya ce idan aka ce Allah kaɗai sai ku kafirce, amma wa in yushrak bihi tu'minu, da an ce qala Abu Zaid kaza kaza wa kaza wa sai ta hawala sana, shikenan an faranta mana, ce kai mutumin da ya san hadisi, ai masanin hadisi ne na kirki, Ahlus sunna ne na gaskiya, ahlun nari dai. Saboda haka da an maganar wani littafi ba Qur'ani ba sai ku farin ciki, amma ana maganar Allah da littafin Allah kuna kafirta mutane, kuna bakin ciki, kuna samun damuwa, ta yaya za ku samu rahamar Allah? Aka ce to an zo inda Malikin ma sai yadda aka yi da shi, Abu Hanifan bai da ta cewa, Bukarin bai da ta cewa, Muslim bai da ta cewa, Sunan Abida An-Nasa'i bai da ta cewa, Abu Dawuda bai da ta cewa, komai fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci anan na Allah ne shi kadai mai girma. Saboda haka gudun kar haka ya faru da ku, ya ku mutanen bayan Neja Motel, muka zo mu kira ku, ku taho mu haɗe, mu bi alƙur'anin Allah, mu bautawa Allah shi kadai ba tare da haɗa shi da kowa ba, mu bi alƙur'ani zallan ƙwaya ɗayan tallin tal ɗin ƙur'ani kadai. Yau ni ma ɗana eh sai suke ƙur'ani kawai, eh ƙur'ani kawai ɗin ƙwarai kuwa, ka san kawai ɗin ma'anarta biyu ne. Yawa akwai kawai na wadatuwa, duk in ka ji mai ƙur'ani ya ce ƙur'ani kawai nake bi ko ya ishe ni, na wadatu da shi. Shi kuma wancan da ya ce ƙur'ani kawai rainawa i yana buƙatar ƙari. Yawwa, saboda haka kada wannan masifar ta faru da ku in kiyama ta yi. Ku zabi da ku kama karatu in ba ku yi ba, waɗanda suka yi kuma wallahi su jajarci. Ke gwana zuwa islamiyya ki iya karatun ƙur'ani, kar a wayi gari gobe kiyama baki san komai ba a littafin Allah, ki je gurin Allah da Kala Kato ya banka ki a wuta.
Idan baki san Kala Kato ba, shine ƙala Maliku ko ƙala Abu Hanifata ko ƙala Shafi'i ko ƙala Annisa'iyu. Wannan dukkan su Kala Kato ne, la ya ta'abbadu biha illa mushrikun murtaddun an dinil islam. Ba mai ibada da su sai mushriki mai hada Allah da wani. Alƙur'anin nan ya ku mutanen bayan Neja Motel ko bayan Nefa, shekara 1000 aka ce da 446, amma har yanzu kullun sabo yake gurin makarantansa. Ga mahaddatan da zai wata ɗaya bai bibiya ba sai a samu matsala. Kuma ya haddatu ne kawai saboda sauƙaƙewar Allah ga Alƙur'ani don ai wa'azi. Da bai sauƙaƙe shi ba, to yanda ƙawa'idi ma ya gagare ku? Alaraman ƙawa'idi nawa kuke da shi a nan garin? Kai, mu je ahalari babu sawi, malamai nawa suka kiyaye shi? Babu rabkanuwa. Wai babu rabkanuwa. To muna gaya muku lallai ku shirya fuskantar tashin hankali idan ba ku gyara ba. Idan kuma da rabo to a gyara. In ji Allah ya gargaɗi manzon Allah ya yi riko da Alƙur'ani. Mu kuma aka ce da qad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun ko alarma hasanatun mai kyau, kuna da koyi mai kyau a gurin manzon Allah. Akwai abin da za ku koya imana irin su azumi, su zakka, su sallah, aure, duka manzon Allah yayi, shi sa muke yi. Yace amma ba kowa zai koyi da manzon Allah yayi riko da Qur'ani katakan ba, sai liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai wanda yake fatan samun yardar Allah da ni'imar Allah da rahamar Allah, kuma yake fatan tashi cikin aminci in kiyama ta yi. Wa zakarallaha katira, kuma ya dinga tunani yana karatun Qur'ani yana ambaton Allah da yawa. To ya aka ce da shi game da Qur'ani? Fastamsik.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Yaya? Fastamsik, ka yi riko billazi uhiya ilaika, da wannan abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka. Idan ka riƙe shi to innaka ala siratin mustaqim, haƙiƙa kana kan tafarki, kana kan addini, fahimta kyakkyawa, hanya miƙaƙƙa, ɗoɗar addinin da ba kwana. Millata abikum Ibrahim.
ملة أبيكم إبراهيم.
Na'am.
هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Na'am. Na'am. Na'am.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو موليكم فنعم المولي ونعم النصير.
Na'am. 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 Allah ya ce millata, millata ba tu ba ba ti ba, akwai magana kenan. Yawwa, ya zo mansubi fa. Wai ittabi'u millata abikum Ibrahima, ku bi addinin babanku Annabi Ibrahim. Kuwa shi Ibrahim ɗin sammakumul muslimina min qablu, shine ya ambace ku da suna musulmi can baya kafin zuwan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Yace wa fi haza, haka nan a cikin wannan addinin da Alqur'anin da manzon Allah ya zo da ku shi, da ya zo muku da shi, Annabi Ibrahim ya kira ku da suna musulmai. Me yasa Allah ya kawo dalili? Yace li yakuna rasulu shahidan alaikum, don manzon Allah ya zama mai ba da shaida akan ku, ku musulmai ne, ba 'yan kungiyoyi ba, ba 'yan mazhabobi ba, ba masu cewa Allah 40 da 19 ba ne. Ga 'yan addinin kowa Allah nan, ba a tsangwame su ba. Kowa Allah, komai Allah, mutum da kansa zai ce shi Allah ne. Kuna kallo har da ɗan jahannama a ƙasar nan.
Kuna kallo malami gagarumi yana cewa shi zina a gunsa ba haram bace, dan mutum yayi zina ba laifi bane, sata ce haram a addinin musulunci. Allah ya ce liyakunar rasulu shahidan alaikum, don manzan Allah ya zama mai shaida akan ku, wata kunu shuhada a alan nasi, ku kuma ku zama masu ba da shaida akan mutanen da wuri, cewa kowace al'umma Allah ya ba mu labari a Qur'ani cewa an tura mata manzo wane da littafi wane, ko ba yi ba? Allah ce to me wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa tasimu billahi. Haka ne? Ai nan ma akwai magana, ana iya riko da Allah ne? To akwai abin da ya faru. Ai wa atasimu bidinillahi, ku yi riko da addinin Allah. Allah ya ce huwa maulakum, Allah shine majibincin lamarinmu, shi yake ba mu abinci da lafiya da sutura da mata da 'ya'ya da kuɗi. Allah ce fa ni'mal maula wa ni'man nasir, madalla da majibincinku wanda shine Allah, madalla da mataimaki mai taimakon ku wanda shine Allah. To zan amfani da wannan damar, akwai wani zindiƙin farfesa, zindiƙin farfesa wanda ya ɓata rayuwarsa a yin ilimin zato. Ya ce wai masu ƙur'ani, wai da aka ce wa ƙimus salata, ai sallolinmu daban-daban ne. Wai masu sallah a Katsina masu bin ƙur'ani sallarsu daban, na Kaduna daban, na Kano daban, na waye. To Allah ya tsinewa mai ƙarya albarka farfesa. In ɗan halas ne kai ka fito social media ka ce amin. In dai tsofaffin na haihuwa ka suka ta hanyar sunna, in wannan abin haka yake, to mu Allah ya tsine mana. In ko ba haka bane ka mana sharri, Allah ya tsine maka albarka. In ɗan halas ne kai ka fito ka ce amin. Katsina muna da Allah ya ji ƙanshe Zakariya, yanzu Sheikh Aminu Zakariya ne jagoran tafiyar mu. Akwai masallacin Juma'a ana nan ana fafata sallah. An gane ko? Idan ka zo Kaduna ga masallacinmu nan a gama gidan road inda Sheikh Muhammadu Usman Dangungu ke jagoranci. Idan ka zo Samarin Zaria akwai masallacin Juma'a a Hayin Dogo inda ni nake jagoranta. Idan ka tafi Kano ka je Rijiyar Zaki akwai masallaci a nan unguwarku inda kake. Akwai gidan Malam Idris Rijiyar Zaki, duk dan a taɓa da ka tambaya ya san gidan zai kai ka. Idan ka wuce ka je Rimin Keɓe akwai masallacin Juma'ar mu na biyu, nan ana sallah. Ka je Haye akwai masallacin Juma'a na uku, makarantar Malam Abdullahi Mai Fulani, ana sallar Juma'a. Ka taho ka je Ashaka ana sallar Juma'a. Ka taho ka zo nan Suleja, ga masallacin mu a nan cikin Suleja a tsauni inda Malam Abdullahi yake jagoranci. Kai in rage maka bayani, ka tafi Kebbi wajen Malam Hassan birnin Kebbi. Ko ina sallar mu muna sallah irin wadda manzon Allah ne. Abinda bamu yadda da shi ba, mu bamu yadda sallar a sama ya karɓo ta ba. Me yasa muka gane ma abin ƙarya ne? Kun ce da ya je Wadil Aqiqi kafin ya hau sama sai da yayi sallah raka'a biyu. A ina isa mota? Kuka ce kuma da ya je sama ta bi ta ɗaya ya yi wa mala'iku limancin sallah. Da ya je ta biyu ya yi ma annaba da mala'iku limancin sallah. Daga nan har ya kai ta bakwai, ta shida kai. Daga nan Jibril ce ba zai karasa ba. Wannan sallolin duk da kuka ce yayin nan, don Allah wa isa shi? A ina isa musu? Kuna nufin irin ku ne yan kaddari faɗi tare da cewa Allah ya ce qutilal kharrasun.
قتل الكراسون.
Allah ya ce Allah ya tsinewa masu kaddarawa su faɗi ko su kaddara su aiwatar, waɗannan tsinannu ne a gurin Allah. Hasha lin nabi an ya fa'ala fi'lan bi ghairi iznin min Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ƙarya ce wannan, sharri ne, kuma zai komo maka insha Allahu sai ka yi nadama a inda ba za ta amfane ka ba, domin Allah ya ce wala yahiqul makaru
ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce makirci, mummunan shiri, ƙage, ƙazafi baya ritsawa da kowa sai masu ƙulla shi.
Mu ko tuni muka nemi tsari gurin Allah daga baƙaƙen baƙaƙen makaranta irinku. Kullum sai mun karanta a'udhu bi rabbin nasi alarma.
قل أعوذ برب الناس.
Na'am.
ملك الناس.
Na'am.
إله الناس.
Na'am.
من شر الوسواس الخناس.
Na'am.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Na'am.
من الجنة والناس.
Kaji masu tofi, masu tsoma baki, yan gutsuru tsoma. Kullum muna karanta Falaki da Nasu don shiga tsakaninmu da ku. Sai dai ka mana sharri a social media, kuma ba za ka yi nasara ba in Allah da kai da irinku. Muna fata Allah Ubangiji ya mana maganinku. Yakwa idan ka samu kanka a Gashuwa, ka nemi gidan Malam Muhammadu Gashuwa, ana sallar Juma'a. Idan ka isa Gaidam, ka nemi gidan Dr. Ali, akwai masallacin Juma'a. Dukanan ka je Potiskum, makarantar Alarma Malam Abdulmumini, ana sallar Juma'a duka ta Qur'ani nan, duk masallatan Qur'ani ne. Abinda ba kusan zai ci gaba da aukuwa shine jama'a na wayewa. Allah ma da ya so duniya ta gane duk abin ƙarya ne, sai ya yi amfani da ku, ya matsa wani ya yi magana ba da kai ike nufi ba, kaca fa ka ara ka yafa, kuka kware ma matar, kuka mata tsirara, muka ga nononta a waje, muka ga kanta a waje, muka ga gabanta ƙarara, ashe hadisi ƙarya ne gaba ɗayansa, zato ne. Har ma wani ya tumbatsa ya fito ya ce yana son iga wanda zai zo ya rantse ya ce hadisin nan gaskiya ne da ƙur'ani. Har yanzu mu ga ko ɗaya ba. Farfesa, ko za ka rantse ne? Da Allah ka daure ka rantse, farfesa, ka rantse, tun da kai a Kano kake ta daba tumbin giwa, yaro ko da mai ka zo an fika. Saboda haka ƴan uwa, ku ƙara jajircewa, ku zama masu amana, masu alƙawari, masu gaskiya wajen kasuwa da gaskiya wajen magana. Wannan ita ce ƙa'idar Ƙur'ani, gaskiya wajen magana. In za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. Abinda duk baka sani ba, ina jan hankalinku shehunan nan, self appointed professors. Ka san sheik, professor ke a sheik. To dan Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, tana nan tana yawo. Kar ka riƙa karatu da karatun wani. Akwai rana ɗaya daga cikin guda 100 sai ta zama maka illa. Idan har ka ji kana so ka yi karatu, tunda ana faɗin littafi, ka yi ƙoƙari ka nemi littafin, ka gano shafi, ka riƙe, ka san sunan littafin, ka san shafin, ka haddace, ka riƙe, saboda akwai wata rana ƙwaya ɗaya baƙa a cikin ƙwaya 100 farare. Yakwa ina son ba ku labarin wani da ya ji karatun risala, ya je ya buɗe wa'azi, abinda ya ji a risalar shi ya faɗa. Sai aka kama shi, aka kai shi gaban hakimi. Aka zo da littattafan, aka ce ya nuna littafin da aka yi maganar. To shekararsa ɗaya a kurkuku. Ku daina karatu da ilimin wani, ka ji ka ƙaru, maza ka bincika a ina aka yi maganar. Ina fata a fahimce ni. Ba ma so ku yi ba ne, wallahi mun fi kowa farin ciki, saboda mu ɗin hanyar ta kusa ƙurewa. Muna kan hanya. Kuna kallo ga su irin su Man Nasiru na tafiya, waɗanda ba su kai mu shekaru ba. Saboda haka idan ka ji an yi wub da mu, ka ce Allah ji kanmu kawai. Amma a yi karatu na kafa hujja da sanin inda hujja take. Kar a ɗauko littafin a buɗe a ce maka shafi na nawa. Ka cika duniya da wa'azi saboda ka ji memory. Ka yi karatu. Ta'allam fa innal ilma, ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadalun wa unwanin li kulli mahamidi. Wa kun mustafidan kulla yawmi ziyadatan min al ilmi wasbaha fi buhuril fawaidi. In ji malam babba. E wai kasu ce ba mu sani ba, zubarwa muka yi don ba amfani. Ba mu sani ba, ba mu sani ba ne. Ba su da amfani ne. Ran da suka mana amfani, ran da aka kai mu gaban fada. E ran da muka je gaban mai martaba sarki, aja aya muka yi, ko ɗaya ba mu ja ba. Da waɗannan makaman Muka yi ɓarin wuta, Malam Alhassan na nan kamar ruwa ya ci shi, Muhammad Usman ɗan gunguna nan kamar ruwa ya ci shi, har aka tashi ba su ce uffan ba, saboda aikin bai fi ƙarfinmu ba. Aka yi ta aka ƙare, aka ce ku je ku yi sallar ku, in kun yi karatun ku na zamani ku je ku yi karatun ku, je ku yi sallar ku. A ce Allah ya ƙara mai martaba imani, tunda ba a samo inda aka ce mu jira ma'aikatan gwamnati ba, za mu je mu ma Allah ibada akan lokaci. Sai aka ce da masu ƙara ku yi mana addu'a, karka ce ba za ka karanta ba. Yakwa wannan hadisan fa kafin shi al-Iraqi, ka sa ko littafi na al-Iraqi, yakwa duk wani mai takama da sanin mustalahul hadis da shi yake takama, ku neme shi. In ka je gun sai da littafi ka ce a baka al-Iraqi, in ya ce bai da shi ka ce da Allah a nemo maka, akwai a Kano can da can da jahannama da aljanna duk akwai a gun, za a samo shi. Yakwa kwanaki muna magana da wani, na ce mashi ai akwai wani bawan Allah tun lokacin Sayyidina Ali na raye ya tabbatar da cewa Abu Hurairah maƙaryaci ne, ya nemi annabi ƙarya. Sai ya ce wai sai nuna masa gurin. Sai na ce to ba ni da littafin amma kana da shi? Ya ce yana da shi. Na ce ya ɗauko, aka ɗauko as-sunnatu qabla tadawini. Ni ban da littafin. A gidan Malam Alhassan ne na je wata ran na yi jotin ko na yi talkisi, na ɗauka akwai wani Ibn Ja'far al-Iskafi, al-Iskafi shushaina ne, ya ce an Ali, ya ce an Ibn Ja'far al-Iskafi, ya ce an Aliyin radiyallahu anhu lamma balagahu hadisu Abi Hurairata. Ya karɓo, an karɓo daga Aliyu lokacin da labarin Abu Huraira ya iske shi, yana ta baza labarai akan manzon Allah. Sai Sayyidina Ali yake cewa inna akazaba nasi au akazaba al-ahya'i ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Abu Hurairata ad-Dausi. Yace mafi ƙaryar mutane a duniya, ko in ce a cikin duk masu rai wanda ya fi yi wa manzon Allah ƙarya gaba ɗaya shine Abu Huraira, mutumin ad-Daus, mutumin kan dutse ne. Akwai wani yankin Goza a Najeriya, har yanzu mutanen gurin da abin nan kororo suke sawa a farjin su maza, mata su ɗaura ganye, ba sa sa sutura, kan dutse suke. To daga nan ya sauko ya zo duk koya wa mutanen nan addini. To Sayyidina Ali ya ce maƙaryaci ne na kirki, amma ba sa karanta mana, ba sa faɗa mu ji. Saboda haka ya ku musulmi, ku zubar da komi ku kama alƙur'ani, domin shi ƙur'ani shine littafin shiriya. Duk littafin da ba ƙur'ani ba ne ɓata ne, haske idan ba na Allah ba duhu ne. Allah ya ce inna hazal qur'ana,
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Na'am.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kun ji mutanen bayan Neja Motel ko bayan NEPA, Allah ya ce inna hazal qur'ana, lallai wannan alqur'anin yahdi lillati hiya aqwamu, yana shiryatarwa zuwa ga wata hanya mafi ƙarfi, wato hanyar da bata yankewa, ba za ka je ƙarshe ka rasa ina hanyar ta yi ba kamar burtalin shanu. A'a, in ka bi ta har gidan aljanna ne. Na biyu, wa yubashshirul mu'minina, sannan yana faranta ran mu'minai alladhina ya'maluna salihati, waɗanda ke aikata ayyuka na ƙwarai, cewa anna lahum ajran ne kabira, cewa suna da sakamako mai girma. Wannan ƙur'anin ba wani littafi da yake irin wannan aiki kamar alƙur'ani, don waɗancan gaba ɗayan su ɓata ne, sun kira su hayaƙi, sun kira su dusa. Saboda haka ka haƙura da tsabar mana, tunda ita ta zo daga Allah. Ka haƙura da na Allah, na Annabi Muhammadu, don mai don ka tsira. Idan ko kuka ce kun ƙi, za ku bi wani abu, to shikenan mu muna tabbatar muku muna nan akan aƙidar babanmu Annabi Ibrahim da Allah ya ce qad kana lakum uswatun hasanatun
لمن كان يرجو الله.
Ba ita ba, fi Ibrahima.
في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Na'am. Wa wabada. Na'am. Na'am. Allah ya ce ku muminai, ku muminai, haƙiƙa abun koyi mai kyau ya tabbata gare ku, ku yi koyi a cikin al'amarin ko addinin Annabi Ibrahima da waɗanda suka kasance tare da shi cikin imani. Idh qalu liqaumihim, lokacin da suka ce wa mutanensu, inna bura'a'u minkum, bura'a'u jam'i ne na bari'u. To mu mun barranta ya ku mutanen bayan nefa, mun barranta daga gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, da duk abin da kuke bautata ma wanda ba Allah ba, hatta tu'minu billahi wahdahu, ba za mu yadda da ku ba har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Ma'ana ku yi watsi da Bukhari, ku yi watsi da Muslim, ku yi watsi da Turmuzi, ku yi watsi da Abi Dawuda, ku yi watsi da An-Nisa'i, ku yi watsi da Turmuzi da sauransu. Ku tsaya Qur'ani zalla babu gaurayi. Illa qaula Ibrahima li abihi, abin da ba za ku koyi da shi bai ku muminai, sai kalmar Annabi Ibrahim da ya gaya wa babansa, ita ce la astaghfiranna laka, ice lallai zan roƙa maka gafara a wajen Ubangiji na. Ka sani wa ma amliku min Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay, ban iya taimakon ka, ban iya kare ka a wajen Allah da komai. To nan an hana mu roƙa ma mushrikai gafara, ba za mu roƙa ba. Amma wabada bainana wa bainakumul adawatu wal bagada wabadan ko abadan, adawa da bijirewa baram-baram tsakaninmu da ku ta tabbata har sai kun yi imani da Allah shi kaɗai, ƙwaya ɗaya tal, ba abin da zai haɗa mu da ku in ba musulunci ba. Amma in kuna sayarwa za mu saya, yawwa, in kuka zo saya gurinmu za mu saida muku, don Allah bai hana mu'amala irin wannan ba a cikin Ƙur'ani. Amma alaƙa diniya wallahi mun barranta. Addini ba mu haɗa Allah da kowa, ba mu da sauran annabi bayan manzon Allah, sannan babu sauran littafi daga ran da Ƙur'ani ya gama sauka, kuma ya ishe mu, mun wadatu da shi. Don haka muna nan akan digadiganmu, muna nan akan bakanmu, muna kiran ku ku yi imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar ƙarshe. Na shida, cikon imani, ku yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Allah ce kullum min indillahi. Saboda haka idan ka yadda da Allah a matsayin mahalicci, ka yadda da mala'iku bayan Allah ne, ka yadda da littattafan Allah a matsayin littattafan addini, ka yadda da manzannin Allah a matsayin 'yan aiken Allah, ka yadda akwai tashin alkiyama. Haka aya ta zo da su guda biyar. Sai kuma kaddara a wani guri, a can cikin wata anguwa, a wata local government, a cikin wata jiha, cikin Ƙur'ani. Ya jama'a, ku kalli daren nan. Haka Maliku izo ya ganshi yana zuwa yana wucewa, kuma haka ya shi. Abu Hanifa haka ya ganshi, Bukhari haka ya ganshi. Ba wanda ya taimaka wa Allah wajen tsara wannan tsarin. Shi anan kowa ya yarda addini ne kawai Allah bai iya tsarawa ba, tare da cewa ya tabbatar da mu, ya tabbatar mana shine mai tsarawar. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, duk abin da kuke nema na addini a Qur'ani ya cika. Kuma sun ce wannan ita ce ayar ƙarshe da ta sauka, kuma ma ta sauka A hajjul wada. Akamaltu lakum dinakum, kaji fa, akamaltu ana Allah kenan. Wa atamamtu alaikum ni'imati, kuma duk wata ni'ima na cika muku, har ma ya ƙalubale cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sannan ce wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku musulunci a matsayin addinin ku. Amma kuma baka yarda da cikar addinin sa ba, baka yarda ya cika ba, baka yarda ya kammala ni'imar ba, kake neman wani abu. Lokacin da Allah ya daga sama, ina kakanka yake? Wa ya taimake shi? Allahu allazi rafa'a as-samawati al-rama.
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها.
Na'am.
ثم استوي على العرش.
Na'am.
وسخر الشمس والقمر.
Na'am.
كل يجري لأجل مسمى.
Haka yake alarma. Yace Allah ne ya daga sama bigairi amadin tarawunaha, ba tare da wani ginshiki ko dirka ko fila da kuke iya gani ba. Ya al'umma, da waɗannan mutanen suna da dama su tsoma baki wajen tsara addini, me yasa ba su sa baki wajen yin sama ba? Yace su mastawa alal arsh, haka ne? Sannan ya tabbata akan mulkinsa, ba wai al'arshi kujera a sama ta bakwai ba. Wannan a makarantar jahilai ake karantar da shi. Kuna gaya mana cewa Allah ya yi ƙaura kenan daga inda yake kafin ya yi sama da ƙasa. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin. Afala yu'minu? Da amanna suke fa, yana ciki ne, yana ciki ne kafin ya raba su. Yace fafataqnahuma, muka tsaga su. A lokacin yana ina? Kuma wani guri ma ya ce wa qala laha walil ardi i'tiya ɗau an aukarhan qalata ataina da'iin. Yace sama da ƙasa ku zo nan, ko kuna so ko ba kwa so. Suka ce mun zo muna masu da'a. Yana saman ne ike cewa ta zo. Ba ku da hankali ba. Har ma wai sai sulusin dare ya rage kashi 1 cikin 3 na dare sai ya sako sama ta ɗaya yana tambaya wa ke neman gafara ta gafarta masa. Wannan ai aikin ubanka ne ba na Allah ba. Ai la yataqillahu min makani ila makani. Allah to da ina yake? Daga wacce kujerar ya hijira ya koma ta kursi a sama ta arshi kai. Saboda haka muna gaya muku Allah yana inda yake kafin ya sama da ƙasa. Bacin jahilai ne ku, ku tambayi rana mana. Ƙwaya ɗaya ta gama da duniya. Allah yi ta fa sai ya tsaya kamar ranar shi kuma. Allah shi kiyaye. Allah ya ce su mastawa alal arsh. Menene gaba karatu? Wa sakkara shamsa, sannan ya hore rana, wal qamara, ya hore wata, kullun ko kullun kullun ya jari. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana tafiya ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci ambatacce da aka ambata. In lokacin yayi, abin da ayinan take gaya maka, da rana da wata will come to a standstill. Each one of them stop working. Kowanne zai daina aiki kuma. Hasken rana zai dushe, wata zai dushe, za a haɗa ranar da wata guri guda, wajen ash-shamsu wal qamar. Sai Allah ya ce gaba alarama, yudabbiru al-amr.
نعم. كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Yace yudabbirul amra, Allah ke juya al'amura. Ku duba ɗazu mun shigo garin nan ana wata irin rana, amma lokacin magaruba na yi kusa da magaruba sai aka taso da hadari, aka buɗe mu da iska, aka kuma sako ruwa. Kuma yanzu ga mu cikin wani irin yanayi mai daɗi. Da Allah Maliku zai iya wannan? Da Allah Abu Hanifa zai iya? Da Allah shi da Abdulkadir zai iya? Abu Ibn Taymiyyah zai iya? Sai ya ce yufassilul ayati, Allah yake dalla dalla, Yake filla filla da ayoyin alqur'aninsa, la'allakum, domin ku mu bayinsa, bi liqa'i rabbikum, game da mahaliccin mu, haɗuwar mu da ubangijin mu Allah, to idina ko masu kankansi, wai don mu sakankanse cewa akwai Allah. Wa huwa alladhi maddal arda ala ramma.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Na'am.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Na'am.
يغشي الليل النهار.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Mutanen bayan nefa, kuna jin aikin Allah. Ina na Maliku, ina na Bukhari da Muslim? Kawai ɓatarwa suka iya, ba su da iko su shiryatar su kansu ma, ba su iya shiryatar da kansu, sai dai su ɓatar. Shugaba, komanda a fagen daga, komanda a ko'ina, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Allah ya ce in baka sani ba, ba Shafi'i, Abu Hanifa, Maliku, waye ɗan Hambali, to ba su suka shimfiɗa ƙasa ba. Allah ne, wa huwa allazi maddal arda, Allah ne ya shimfiɗa ƙasar nan yadda ka ganta, waje ala fiha rawasiya, ya sanya manya-manyan duwatsu a cikinta, wa anhara, ya kekketa rafuka da tekuna da tafki-tafki. Ya ce me? Yi gushin lailan nahara, sai izo da dare ya tafiyar da uni. Yanzu ba an rufe wunin ba, yana ina? Sai nan da awa 3, 4, 5. Yanzu ƙarfe 2 da minti 9. To da an ce maka 6, 7 ta yi, shi kuma daren yana ina? Rana ta maye gurbinsa. Yi gushin lailan nahara, Allah yake gusar da dare, yake amfani da dare ya shafe duhu, a yau tafiyar da uni. Sai ya ce me? Inna fi zalika, lalle a cikin irin waɗannan ayyuka na shimfiɗa ƙasa da Allah ya yi, da hore rana da wata, da keta tekuna da rafuka da koguna da tafki-tafki a cikin ƙasa, da kuma yawa shikenan, ya ce la'ayatin, akwai ababen lura. Na'am, da kusa da rana da ake yi da duhu dare, akwai ababen lura ba ga kowa ba sai liqaumin, ga mutanen da ba jakin doki ba, a ci kaza da kwai, ai ta bacci, a yi kallo har ƙarfe 1 na dare, kuma ƙarfe 7 na safe ba a yi sallah ba, ba da su ake ba. Sai liqaumin ya tafakkaru na mutanen da suke ɗora tunani, sai masu hankali da tunani. Saboda haka kowannen ku, ya ku mutanen bayan nefa, ya komo ya tsare, ya koma ya bi tsarin Allah idan yana son rahmar Allah. Idan kuma kun ki, to ku jira in kiyama ta yi. Maliku na da aljannarsa, Abu Hanifa na da tasa, Shafi'u na da tasa, Hanbali na da tasa, Bukhari na da ita, Muslim na da ita, Albayhaqi na da ita, An-Nasa'i na da ita, Abu Dawud na da ita. Za su Shahu Sikti, shehunai shida za su kai ku gidan aljannoninsu. Idan kuma ba su da ita, to za ku tafi wuta. Domin Allah ya ce annahu man yushrik billahi alarama.
إنه من يشرك بالله إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار.
Muje. Na'am.
وما للظالمين من أنصير.
To kaji Allah ya ce innahu man, namiji ko mace, yushrik billahi, ya dora hada Allah da wani, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata, haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awaihi ko wa ma'awahu nar, makomar su wuta, ɗaiɗaikun irin waɗannan mazajen su da matansu. Kuma ya ce wa malil zalimina min ansar, azzalimai mushrikai kenan ba su da mataimaka. Saboda haka shirka ba ƙaramin bala'i ba ne, ba kuma wani abu ne shirka ba, haɗa wani wajen bauta Allah shine shirka. Yawwa, shi ɗan izala ya tsaya a wajen bokanci ne, amma shi ma mushriki ne a wajen bin littafi. Allah shi kare mu. Ƴan uwa musulmi, muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan damar. Muna fata Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ku a wani lokaci na daban, kuma Allah kai mana albarka. Wannan aure na Malam Yahaya da amaryarsa Malama Fadila, Da kuma uwar gidanta. Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya. Allah ka haɗa kansu, ka taimake shi, kuma kasuwa Allah kawo ci gaba. Ya Allah, muna roƙonka, ƴan uwanmu cikin ko imani ko ina suke, Allah ka taimake mu. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka buwayar da mu akan maƙiyan mu. Masu faɗa da mu saboda Qur'ani, Allah ka fi mana ƙarfin su. Allah muna roƙonka, bayinka da ke dazuzzuka hannun miyagun bayi, Allah ka kuɓutar da su. Wannan anguwa ta bayan NEPA ko bayan motel, a Neja Motel, Allah ka kawo ci gaba mai yawa mai albarka, kawo ci gaban musulunci. Allah muna roƙonka ka zaunar da anguwar lafiya, ka zaunar da ƙaramar hukumar Suleja lafiya, ka zaunar da jihar Niger lafiya, ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk mai sanya tada hankalin wannan anguwa ta bayan NEPA ko ƙaramar hukumar Suleja ko jihar Niger ko arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya, Allah ka darkake shi. Allah kafin ya kai inda yake so, Allah a yi ba shi. Allah ka murkushe irinsu irinsu, a yi ba su ya rabbal alamin. A mahukuntanmu 'yan sanda masu sa uniform, tun daga last corporal har zuwa commissioner of police na jihar Niger, muna godiya, muna muku addu'a, Allah ya sa ku gama aikin ku lafiya. DPO, mun gode, wakilanka sun zo ko muna godiya, Allah ya sa ka gama aikin ka lafiya. Su waɗanda ka turo, Allah ya dawo da su lafiya, kuma Allah ya kawo ci gaba mai amfani. Bangaren DSS su ma sun zo, muna kuma fata Allah Ubangiji tun daga shi ma mai mukamin namba ta da wato igiya ɗaya, kai da ma wanda bai da igiyar, tun daga nan har zuwa darakta na state, Allah Ubangiji ya taimake ku, ya ba ku ikon yin abin da yake kanku. Wallahi muna jin daɗi kuma muna jan kunnen ku cikin kwanciyar hankali. Ku sani Najeriya nan ta Najeriya ce, ba ta mutum ɗaya ba. Ku yi adalci wajen ayyukanku, inda in kun gama aiki ba za ku koma ana cewa tsohon ofisan banza ba, domin akwai ta da barin ofis ɗin fa. Yau kar ka amfani da ofis ka taka wani wai dan ba naka bane, ba ƙungiya ka zo wa aiki ba. Mun sani kuna da ƙungiyoyinku, ka yi ƙungiyarka a gurin ƙungiya. In ka zo ofis to kai na kowa ne, da mai ƙur'ani da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan izala da kirista da bamaguje da pagan, duka naka ne, har da yahudu da nasara. Ku riƙa ba masu haƙƙi haƙƙinsu don ku gama lafiya. A littattafanku an ce Allah baya yafe haƙƙin wani sai in ka nemi wani yafe maka. To wannan gaskiya ne, sai kuka riƙa taka mutane saboda son rai. Yaya za a yi ku gansu ku ce su yafe muku, su yafe muku? To muna roƙon Allah ya taimake ku, ku yi adalci. Ba mu ce ku rufa masu ƙur'ani asiri ba. In mai ƙur'ani ya taka doka Allah aka ci kuma shi, ku hukunta shi. Don mu ba ma goyon bayan zalunci a ko'ina. Muna gaya wa 'yan uwanmu na imani su ji tsoron Allah. Ƙololuwar bin dokar Allah shine Ƙur'ani. Kuma duk mai bin Ƙur'ani zaka tarar dokar ƙasa dama ita biyowa ta yi, 'yan wasu abu ne aka tsintsinta. Saboda haka a kula, ku ko masu imani ku kula, ku ji tsoron Allah, ku ba mai anguwanku haƙƙinsa. Yawwa, kada a yi irin abin da aka yi baya, ku daina raina su. Bacin 'yan sandan nan na sha faɗa irin wannan gurin, zan ƙara faɗa. Bacin su da waɗansu mu suke gani ba kowa ba, in bayan su dukkan ku nan ba wanda ya sai kwana gidan shi yau. Wani ƙato zai ce tarkata matan ka fita, kuma dole ka fita, in kai iya a yi baka. To amma da ya zo ya ce kaza da ka ce wai Allah, sai ɗan sanda su ce kai ya akai, sai kikam sai a garkame shi a yi gaba. Don ka ce baka yarda da su ba, ai kafirai ko dai ka ba a hankali kaji. Yawwa, ku ba su haɗin kai su aikin su, ku tsare dokokin ne kawai shine namu. Yawwa, duk inda muke muna tare da su. Ranar sati, rana ita ji ita yau, muna birnin Kano a wata babbar makaranta a cikin sheka. Ba a taɓa yi 'yan sandan suka zo ba, muka ce a gaya musu mu muna zuwa, sai sun zo. Suka kuma zo, aka yi da su, aka tashi lafiya. Saboda haka ba tsoro ba ne za ka zo ni ga falalle rafkanan ne a gefe na ayo 'yan sanda tsoro ne ina. Ai mu abin da muke so, duk wanda zai taba mu ya taba mu bisa hujja. Li ya halaka man halaka an bayyinati wa ya haya man hayya an bayyinati. Shine ka'idar mu. Da muna tsoro mu mutu, ba za mu yi wannan aikin ba. Mu mutuwa jiran ta muke yi, ba ita ke jiran mu ba. Saboda haka ba tsoro bane, ku riƙa gaya musu in za ku yi abu, wata hidima ta aure ko wani abu za a tara jama'a, A gaya ma DPO ya ba da jami'an tsaro. In sun zo a ba su kuɗin man da za su hayo mashin su zo, in za su koma a ba su kuɗin mai su hau su koma, dan ba za su zo a ƙasa ba. Ga Najeriya, kai ka san kuɗin NAPEP ɗin inda da ake biya ₦100 yanzu 500 ne, saboda yan NAPEP mai na sauka suna gane farashi. Mu a Zaria haka ne, mai ya dawo 900, su kuma inda suke ɗauka 150 yanzu 250 ko 300.
Keke miliyan 3.500.
Keke miliyan 3.500.
Shekara 2 da ta wuce miliyan 1 da wani abu.
Yanzu kuma ɗari. To ai dole alarama abin ya faru. Ka san matsalar ne, su ba sa sauƙaƙawa. Na taɓa gaya ma wani, na ce ka yanka min inda duk kake so in biya ka, kai kuma gobe ko jibi ka tara kuɗin aikin wata ɗaya ka kai wa inyamuri. Ba shi ake yi ba, da ana sauƙaƙawa sai sauƙin yanzu. Saboda haka duk hidimanmu ku gaya ma jami'an tsaro, masu anguwanni da daga tanku, ku gaisa, ku riƙa gaishe su, ku riƙa zuwa kuna bayyana da kanku su san ku, ba abin ɓoyewa. Wani ya ce shi ɗan izala ne, ya tsai da gemu, ya ɗage wando, to kai kuma ka zaɓi ƙur'ani na Allah, me aibinka? Ba ka da aibi. Wani ya ce shi ɗan anti ke bi, ɗan anti ya ce zina halas ne, kuma Najeriya ta ce ta yarda shi ya yi abin da yake so. 'Yan sandan nan da aka ɗauka ake biyan su da kuɗin ƙasa, su abin da aka ce su kare tashin hankali, an hana fitina ne kawai. Amma addini kowa inasa. Section 38 na Nigerian Constitution 1999 as amended, abin da yake kenan. Duk ɗan ƙasa, every person shall be entitled to freedom of thought, conscience and religion. Shikenan, wannan ita ce ayar ta tsarin mulkin Najeriya. Duk ɗan ƙasa yana da ‘yanci ya yi tunani, ya ce zai bauta ma dare, ko ya bauta ma rana, ko ya bauta wa mangwaron gidansa, ko ya bauta wa biri, ko ya bauta wa cinnaka, ko dila, ko area commander ne fa. An yayo mu an kai gabansa, da aka zube bayanai sai yake ce ma hakimi, yace mai girma hakimi ce to wannan ai ba wata matsala bace. Yace waɗannan mutanen ba su da problem. Mu aikin mu, mutum ko rana yace zai bauta, in ya zo gaban ofis na nan yace zai bauta wa rana, dokar ƙasa ta ce mu bashi tsaro. Saboda haka kar ku ƙara kamo mutane a irin wannan siga don sun yi fahimta da ta saba mata ku kuce sun taka dokar ƙasa, ba su taka ba. Yace kuma, yace daga Kebbi da fito, can ne ake rigima addini ba nan ba. Yace amma wa'annan mutane cikakku, littafin da kuka ce ba sa so suna ba ku hujja a ciki, kuma su ba ku hujja a Qur'ani, ya kuke so a yi? Fa buhital ladhi kafara. To Allah kai mana albarka, Allah ka taimake mu. Ɗan uwa na imani, kun ga yadda Allah yake aikin, ba mu bane. Duk wanda kace shine ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ba wani shek wani an shek dan gungu, ƙarya kake ba shi bane. Shek Allah Sallami da ƙarya kake ba shi bane. Shek Yahaya Ibrahim ƙarya kake ba shi bane. Wane mutum? Sai Allah. Wa'annan kaf naje inda ba su taɓa zuwa ba. Naje wani gari daji, saboda an gurkume ƴan uwanmu, an cutar da su, an kulle musu masallacin juma'a, an kama an tsare. Na shiga in kwana ɗaya ko biyu sai da na kwan biyar, saboda an yi ruwa hanya ta mutu, sai ruwa ya kafe sannan ake iya hawan mashin ko mota a fita. Taɓo iya nan wallahi haka na fito. Tafiyar wajen kilomita 10 wani abu a ƙasa. Amma da na je na sha mamaki. Wanda kuke jin ba wane bane cikin masu karatu a nan Suleja, akwai karatun sa can. To mu muka je muka kai? Ashe Allah ne, kuma ma Allah ikonsa. Allah ka taimake mu. Wallahi, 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 ina ga mana ku daina wasa. Mu tashi mu yi aiki fa. Matsala ta ƙare. Yanzu sai ai wata guda ba a kai wani ɗan uwa police station ba. To mu mun shekara 10 kullum cikin rigima muke. Shekara 10 tun muna mu biyar ana ƙirga ma har muka kai 40. Billahi lazi ana da list ɗin mu a police station. Har lissafi ya ƙwace yanzu, amma daina yi. Allah kai mana gafara. Mu tashi mu aiki ƴan uwa, kuma mu ƙaunaci juna, mu taimaki juna, shine musulunci. Kar ka ɗan kasa kayanka, ka ga malam haya shagonsa na bunƙasa ka riƙuci. Wai dan me malam haya? To shi da ya ƙara mata yana so gida ya haɓaka, yaya mai ciyarwa Allah ba zai buɗa mar ba, kai ma ciyar. In ɗaya ce ƙara ta biyu, kuma ka daina barin maƙotanka na kuka. Ka taimaki almajirai, ka taimaka ma talakawa, kuma in ka tashi taimako kar ka zama wawan mataimaki.
Shi wawan mai taimako shine sai ce sai mai bin Qur'ani zai taimakawa. Shi ko mai taimako mai hankali, tunda Allah ya ce a taimaki marayu da talakawa, to da na masu Qur'anin da ba masu Qur'anin ba, in dai talakawa ne ko marayu, taimaka musu yake. Ai shi taimakon kugiya ce kake jefawa, wala Allah sai ta kamo babban kifi. Allah kai mana rahama. Allah ka gafarta wa Malam Rabi'u, babban malamin mu na Suleja. Allah ka gafarta wa Malam Isa Ustaz. Allah ka gafarta wa Malam Aliyu Mai Taki. Allah ka gafarta wa Alhaji Tasu'u. Allah ka gafarta wa Malam Nasiru. Allah ka gafarta wa Alama Malam Yusufu. Allah, waɗanda ni na manta ban iya tunawa ba, ka san na san su, wasu kuma ban san su ba. Allah, duk wanda suka mutu garin nan ƴan uwanmu na imani, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu. Allah, sun yi sallah, Allah, sun yi azumi.